Abubuwa guda takwas da muke zance kenan. To sai abu na gaba. Mun ji cewa annabi yana yawan murmushi, kuma ya kowa yawan murmushi, ya yi umarni da a kasance ana yin murmushi tare da jama'a. To bayan wannan sai yake cewa, wato ya ce ko da yaushe, yawa mun ji cewa ka kasance mai yawan murmushi a ko da yaushe a cikin mutanen da wato kake tare da su, kenan ka zama mai yawan murmushi a cikin al'umma. Sai ya ce annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance ya yi kowa yawan yin murmushi a cikin mutane, don haka ka yi ƙoƙarin koyi da annabinka a cikin kowane irin abu ne abu da yake, wato kowane irin abu da yake yi, wato ka kasance mai yawan yin murmushi a ko da yaushe a cikin mutanen da kake, wato ka san su ko baka san su ba, musamman ma kamar wato da ya kamata ka yi wato maraba da su, ka yi sakin huska da su, ka yi wato fara'a da su, uwayenka, ɗiyanka, matanka, yan uwanka, abokaninka da makwabtanka da duk wasu mutane da kuke tare da su cikin jama'a. Ka zama wasu lokuta ana iska sai rezo ya riƙa mana dan yawo da hankali. To yanzu dai mun ga ya dawo. Muna matashin magana mu ta cewa ka kasance mai yawan yin murmushi a ko da yaushe a cikin mutanen da kake tare da su, ka san su ko baka san su ba. Wato musamman ma ya ce idan kana tare da 'yan uwanka, uwayenka, matanka, ɗiyanka da sauran al'umma da kake hulɗa tare da su. To wannan makusantanka suna da su ma haƙƙi na ka yawan fara'a da su da sakin huska da su da murmushi da mu'amala mai kyau tare da su, ɗiyanka, matanka, uwayenka, 'yan uwanka, abokaninka da sauransu. To murmushi dai yana da tasiri a rayuwar ɗan adam, ya zamo kana sakin huska, kana fara'a tare da jama'a, to wannan za ka samu jama'a kuma su soka kuma ka yi mu'amala da su mai kyau. Saɓanin wanda yake cije huskar shi, yake ɓata ran shi, ba kowa ba zai ji daɗin zama tare da shi ba, saboda yana ɓata rai ko da yaushe, yana hushi, yana wato baya fara'a da jama'a. Amma in ka zamo wato mai fara'a da jama'a, mai sakin huska, to za ka samu jama'a kuma za ka yi mu'amala da mutane cikin sauƙi. Shi ya samu akwai wani karan wato magana da Hausa suke cewa shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗar tabarma. To kaga wannan misali ne mai kyau. Yanzu da za ka zo baƙunci wajen wani mutum, misali a garinka ko a wani gari, ka zo ganin wani mutum kawai sai ya kawo maka wato tabarma mai kyau, aza maka fartayar ko wata farsha mai kyau, ya kawo maka ruwan sanyi da abinci mai kyau, amma sai ya koma gehe titi zai ɓata rai, ya yi huska. Da Allah za ka ji daɗin ruwan nan masu sanyi, za ka ji daɗin abincin nan, za ka ji daɗin shihiɗan nan da ya maka? Kaga za ka ga baka so wannan ba, ko da baka yi magana ba, amma ba za ka ji daɗi ba, za ka ma kasa ci abinci ko ka kasa shan ruwan, kai ma sai ka ji ranka ya ɓaci. To amma da za ka zo ga wani wanda bai da abin da zai baka, bai kawo ma kayan daɗi ba da shahida da sauransu, amma ka zo assalamu alaikum, ya maraba da kai, wani sannu da zuwa, marhaba da sauransu, an zo lahiya, ya gida, ya mutane, gashi gashi, yana ta wato abun nan da kai haka, maraba da kai, yana tarbenka da kyau, ya kawo maka ɗan abun da ya sawwaka, shikenan sai ka ji daɗi. Ko da bai kawo da yawa ba, za ka ji daɗi abun da ya ma saka maka huska, ya far'a da kai, ya nuna maka wato jin daɗin zuwan da ka yi. To kaga saɓanin wanda zai nuna wato bai ji daɗi ba, har ma ya maka wani sayan magana, ya nuna yaushe ma za ka koma, yaushe za ka koma ne. Kaga mutum ba zai ji daɗin wannan, kai da zuwan ka ana yaushe za ka koma. To musamman irin wannan bai da daɗi. Ko mi ka zo yi, mi ka zo yi, me kawo ka, musamman in wani babban ka ne, ka ce wanka ne, irin abin da ana ganin shi yanzu ga yan boko, dan uwarka yana bariki ya zama ma'aikaci, sai yan uwar shi dangi su zo gani ne, da zuwan su sai aza faɗa, me kuka zo yi, me kuka zo yi, yaushe za ku koma, me kawo ku, gashi gashi gashi, ya aza faɗa. Ko da ba ku abinci mai kyau da sauransu, ba za ku ji daɗin wannan ba. Amma da azai za ku zo baya da yana fara'a da ku, yana sakin huska, ko da bai ba ku komi ba za ku ji daɗin haka, ko da bai yi muku wani abu mai abun nan ba kenan. To wannan dai ma'ana tana da kyau da Hausa cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. To kaga a aikace kenan. Wannan kuma yana daidai da abin da za mu ji a bayani wanda ya shahi wato na ilimi. Kenan gashi annabi ya bani cewa ka saki huskar ka kai fara'a da mutane, ka zama mai maraba da su, to wannan ma lada za a baka, za ka samu ladan wannan, kuma sadaka ne. Sannan ka yi koyi da annabi da yake wato mai yawan murmushi, mai sakin fuska, mai fara'a, kai ma ka zan kamar shi, ka kamanta kenan. To wannan shine magana ta cewa ka san mutum ko baka san shi ba, ka mishi fara'a, ka yi maraba da shi, ka yi murmushi, ka saki huskar ka tare da jama'a da kake tare da su. Sannan kuma musamman na makusantanka, ɗiyanka, matanka, uwayenka, ƴan uwanka, abokanka da sauran makwabta, to duka wannan yana da tasiri sosai. To sai mu ci gaba ga labarin namu.
Gashi sai yake cewa ka zamo mai murmushi a cikin wa'annan mutane. Ka yi ƙoƙarin koyi da annabinka a cikin kowane irin lamari ne, domin za ka samu lada koyi da kuma lada abun nan da kake na murmushi da sakin huska, za a baka lada kamar kaya sadaka ne. To musamman kuma kusantanka yadda muka jiya, wato wanda suke kusa gare ka, wato irin ahalinka da sauransu. To kaga duka za ka samu ladan wannan. To sai magana ta gaba yake cewa, sannan mun ce ko ka san mutum ko baka san shi ba, almuhimmu dai ya zamo ɗabi'a ka ce halinka ne yawan fara'a da yawan murmushi da sakin huska. To wannan yana da kyau a mu'amala, a tarbiyya, a zamantakewa ta yau da gobe. A kuma ɓangaren soyayya da muke zance, hatta ɓangaren so da ƙauna, duk wanda kake tare da shi ga kana fara'a da shi, kana nuna mai murmushi, kana sakin huska, zai ji daɗi ko da masoyinka ne ko wani abu haka. To a kowane fanni dai wato wani makami ne mai ƙarfi, kawai da muka ji cewa yana buɗe zukatan mutane masu wuyar sha'ani. Duk wanda yake kama irin wannan makami yana amfani da shi, to ko da mutum na da tsatsauran ra'ayi ko wani mushkila da zamantakewa da kai, to zai sauƙi kuma zai taushi ta yadda zai ga ka fara da shi, ka saki huska, ka maraba da shi da sauransu, to zai ji daɗin mu'amala tare da kai kenan. To wannan wato yana da tasiri. To sai abu na gaba, mun ƙare da wannan bayani akan wato murmushi, shine mataki na biyar a ɓangare da muka kawo, wato da muke zance guda takwas. To ɓangare na shida shine ya ce abu na gaba shine wato rufin asiri. Ka zamo mai rufe asirin 'yan uwanka na jini, wato su ne na zumunci, ko kuma 'yan uwanka na addini, wato su ne 'yan uwanka na musulunci kenan. 'Yan uwa na jininka na zumunci ko kuma 'yan uwanka na addini na musulunci. To rufin asiri ya ce yana da tasiri, ka zama mai rufe asirin 'yan uwanka musulmi, 'yan uwanka na addini, 'yan uwanka na jini, 'yan uwanka na zumunci, da duk wani wanda yake da haƙƙi da kai, to ka rufa mishi asiri. Idan ya wani kuskure, ba za ka zo ka tona shi ba ko ka bayyana shi, ka rufa mishi, sai ka mishi nasiha kuma a ɓoye. Sannan in ya maka wani abu, ba za ka zo ka tallata shi ba. Da haka dai ruhin asiri a magana ko a aiki, to abu ne mai tasiri wanda duk kai ma wannan zai ji daɗin haka, kuma ko wani abu ne zai ƙoƙarin gyara, saboda ya ga ka rufe asirin shi aka abin da ya aiwatar mara kyau. To ya ce ka zama mai rufe asirin wato duk wani wanda kake tare da shi, wanda yake da haƙƙi a kanka, ko wani wanda ya wani kuskure, to ba za ka zo ka tallata shi ba, ka fallasa shi a idon duniya, kamar yadda abin da muke gani yanzu a halin yanzu ga mutane, wannan abin ya karamci. Kawai jira ake mutum ya kuskure ya wani laihi, sai a zo a ta tallata shi, a ta yaɗa shi, musamman ta hanyoyin ganin sadarwa da suka watsu ga suna yanzu. Da ɗan abu ya faru na rashin daidai wanda ba mai kyau ba, wani kuskure ya yi, kamin a yi minti kaza sai ka ji duk abin ya bi duniya, an watsa shi a Facebook, an watsa shi a WhatsApp, an watsa shi a ina, ya shiga duniya. Sai ka ga mutum ma har ya je wa gyarawa, kala mutum na ƙoƙarin ya gyara, sai ga abin ya yaɗu, to ma miza shi wani ma daga nan sai ya hinjire, sai ya kangare, a madadin ya gyara halin sai kuma ya ƙara ɓata, saboda yana ga ai sunan shi ya ɓaci, an riga an ɓata mai suna, an bayyana abin da ya yi, ƙila a ɓoye ya yi, an zo an tona shi. To wannan zai shedan zai tasi, zai wato zai yi amfani da wannan damar da ya ƙara ɓatar da mutum. Ko mutum ya wani abu, to kada a yi saurin hitowa a bayyana, a same shi cikin sirri, a kwatanta mishi wani abu da kai bai kyauta baka kyauta bai da kyau da sauransu, amma ya nasiha sai fahimta ya gyara ba tare da wasu sun jiya ba. Kaga wannan zai taimaka. Amma a zo a yaɗa, to abun yana da matsala sosai ta yadda mutum zai gagara gyarawa kenan. To shine ce abu na shida shine a zama masu rufin asiri, wato ka zama mai rufe asirin 'yan uwanka na jini, wato su ne na zumunci, ko kuma 'yan uwanka na addini wanda musulunci ya haɗa ku. Ka kasance cikin wanda suke rufa ma matansu ko abokansu ko maƙwabtansu asirinsu. Sannan kuma ku sani akwai wani abun da ke sanya so da ƙauna, wato so da ƙauna su ɗore a tsakaninku. Wannan abu shine za mu kawo shi, shi kuma na bakwai. Yanzu dai mun ji na shida, muna magana akan rufin asiri. Muna so mu yi su a gurguje kamin lokaci ya ƙure. Mun ji na biyar muka ce shine ka zamo wato mai murmushi a tsakanin al'ummarka. Na shida shine ka zama mai rufin asiri. Duk wani abu ya faru mara kyau na kuskure, a yi ƙoƙarin ma mutum nasiha, a ja hankalin shi ya fahimta, sai a bar zancen. To sai ya zo ya zama wannan abun zai taimaka mishi ta yadda zai bar shi ba tare da wani ya sani ba. Misali, mutum ya yi irin abun da za a ce a ga mutum ya wani abu mara kyau, kawai a ce ya yi swata, kada a zo a yaɗa ai gashi ɓarawo an ga ya kaza, musamman an san mutumin ba aikin shi ba ne, ba halin shi ba ne.
Ai.